Ya faɗi, ya ce amma iya wannan abin ta sa waɗansu suka mai da shi Allah, har gobe suke bauta masa. Ya ce wai ba su nazari ba ne akan annabi. Shi annabi ya zo da linkin Annabi Isa da abubuwan mamakin da suka fi na Annabi Isa, wanda a da in an ce Annabi Isa ya nuna wannan abun, ana zuwa a ce ai dama shi ruhun lahi ne, kalimatun lahi ne. Su suna ganin tunda kawai mala'ika Jibrilu aka sa ya zo ya yi busa a jikinta ta haihu da shi, a zai iya, akwai wani abu da zai iya zuwa da shi sabanin abin da wanda uwa da uba suka haɗu suka haifa. Sai annabi ya zo tsakanin uwa da uba, amma ya zo da abin da Annabi Isan in ka kwatanta shi da annabi, to ba za ka ce wai wannan ya fi ba, kamar akwai da babu ne. Annabi Isa yana daga abin ban mamakinsa, yana zowa duniyan nan ya fara magana, magana ta baki. Duk wanda aka yi shi zamanin Annabi Isa, in ba Allah ne ya kiyaye shi ba, in an ce mai Allah ne zai yarda. Na farko dai yanzu aka samu cikinsa, yanzu ya zo duniya, tsakanin cikinsa da haihuwarsa awa 1 ce daidai, ba daɗi ba rage. Ka ce kamar tsakanin 7 zuwa 8 ko 8 zuwa 9 an yi an gama. Ana zowa da shi ya fara magana. A maganan da ya yi, babar sai fara yi wa magana. Da ya yi wa mahaifiyarsa magana, ya ce in mun je cikin mutane ki nuna ni. Ana zuwa aka ce a ya ukta Haruna, ma kana abuki mura sau'in, ke ƴan uwa Haruna, dan babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kana tumuki bahiyan, babaki ko ba karuwa bace. Sai ta fa asharat ilai, kawai sai ta nuna to gashi nan dai ku tambaye shi. Qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan, ya za a yi mu yi magana akan wanda yake cikin zanin goyo? Suka ambace shi da yaro. Sai ya yaye zanin goyon, sai ya ɗago hannun sai ce inni Abdullahi ataniyar kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kawai ya ce kun gani nan, ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, ita ce Injila, kuma ya sa na annabi, ya umurce ni da in yi sallah, in ba da zakka matuƙar ina raye, kuma in yi biyayya ga baban nan ta kun ganta nan ga ta nan, kuma ya mun wasici in yi sallah, in ba da zakka, bai sanya ni wani mutum mai girman kai mara jin magana ba. Kun ganni nan, yawma wulidtu assalamu alayya, ran da aka haife ni ni Allah ya gaishe ni, wa yawma amutu ma Allah ya gaishe ni, wa yawma ub'asu hayya ma Allah ya gaishe ni. Wannan a kawai in an tashi sai je sai ba ku labari. In ya kalle ke ci a wani yaushe ka fito? Eh, na ga ka ci dan wake, ga shayi can ma ka sha, waccan wai na kwai ce ka ci? Sai ya ce a gida ka ƙirga kaza, ka ɓoye kaza. Inni aka rubu da kun mina dini ka hayati ɗairi fa anfuku fihi fa yakunu da'iran bi iznillah. Ina zuwa in samo yunƙu in yi mai kamar tsuntsu, da na busa masa busata kawai sai ya zama tsuntsu fiyar da izinin Allah. Wa ubri'u la kama hawala barsa wa uhyil mauta bi iznillah. In ka zo min da idan ka ya dode, babu ka gani, ko wanda aka haife shi ba da ƙwayar idan ba, ya ce da na zo ni kuma sai in raya shi, kai wanda ya mutu ma sai in ce ya tashi. Kai wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ina ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka koyi a cikin ɗakunan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an samu cikinsa sai da aka yi wata 9 da kwana 15 sannan aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tun yana cikin, ita na Amina take cewa da na wuce wajen wani dutse sai in ji dutsen yana cewa assalamu alaikum. Da na wuce wajen wata bishiya sai in ji bishiyar tana assalamu alaikum. Ta ce irin nauyin da ake ji idan an ɗauki ciki sai dai in ji labari. Ta ce irin amaye-amaye da ciwon kai da zazzaɓi da abin da za a ce kun san ciki ne, yaron ciki. Ta ce ban sani ba, kawai ne ni na ga abin da yake zo min wata-wata bai zo ba. Sannan ita mahaifiyarsa ita sai da ita ce ta fara hawa halifancin annabi kafin wata halitta ta hau. Wani zai ce kamar yaya?
Annabi da ta zo da shi tana da cikinsa, ta ce lokacin da wannan karatun duk mun yi shi, yayin da wata na farko ya kama, ta ce sai wani mutum ya shigo mu mai kyakkyawar fuska, mai tashin ƙanshi, yana cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Ba wai assalamu alaiki ya ummi rasulullah, a'a, fahimta maganar nan, shi annabi ya gayar assalamu alaika ya Rasulallah. To bai na jira fa annabi ya ansa. Da yake ita ce akan kujerar, sai ta ce ma turidu, me kake nufi? Ta ce abshiri ya Amina. Ta ce mana anta dai, kai waye kai ne tuko? Sai ce ana Adamu Abul Bashar, ni ne Adamu uban mutane. Ta ce to me kake nufi? Ya ce faqad hamalti bi sayyidil bashari, lallai kin yi ciki da shugaban mutane. Idan ka kalli wannan handin goba fa zai wai ana Adamu Abul Bashari faqad hamalti bi sayyidil bashari, ni ne fa Adamu uban mutane, to kin yi ciki da shugaban mutane. Ya handin goban matsayinsa wajen mahaifiyar annabi. Wannan abun na Maryam bata same shi ba. Ita dai an tura mata mala'ika lokaci ɗaya take neman matsayi da shi, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, ina neman Allah ya kiyaye ka in dai kai taqi ne, kaza kaza. Ce a ake inna ma ana rasulu rabbiki li yahaba laki gulaman zakiya. To ita annabawa ne, kowane annabi ƙarshen darajar da Allah ya bashi ko ya yi salat gaisuwar da matsayin Annabi Musa. An ka duba da ya zo, Allah ce wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka. Wallahi da ya zo wajen Nana Amina ce assalamu alaika ya man ikhtarahu Allah. Matsayin nasa ya gaisuwar da shi ya zo ya handin goban ya aji. Wannan kenan Nana Amina. Sannan da ta tashi haihuwarsa, aka yi haihuwar da duk duniya, tarihin masarautun duniya sun tabbatar, domin sarkin Kisra katangarsa da ƙarfe aka gina ta, ƙarfen baƙin ƙarfe, aka yi cokin da ƙarfe, aka gabata da ƙarfe, aka yi ta mai faɗi wanda doki 20 sai jero akan katangar, babu abin da zai same ta saboda tsafinta da technology da aka zuba a kanta. Kasan duk gidajen masu mulki suna yin wani abu na ban mamaki da yake nuna wannan daular ta ci gaba. Amma ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai rannan ta tsage. A lokacin duk duniya babu masu mai ƙarfin su. Kun taɓa jin ƙarfe ya tsage? Ƙarfe ba fa ginin ƙasa ba, ƙarfe zunzurutu ya tsage. Wannan abun shi sarkin Kisra akwai wazirinsa Mubizan, ai shi ne ya kwanta ya mafarki ana gobe za a yi wannan abun. War al-mubizana ru'yan haka hiya haqqun ko ya balanta kun iftira, yace yayi wata mafarki, wannan mafarkin ya hakaito shi. Hajabal qurba bil irabi walan yamna hujuman an nahar da talata ma'u. Yace an kawo yaƙi da raƙumi ne tozo ɗaya, amma ruwan kogin da jalata bai hana hauro kawo harin an kawo shi ba. Yazo ya ce to me mafarkin? Ya ce za a haifi wani annabi ne wanda duk duniyar da zai ta koma ƙarƙashinsa. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya tashi ya takakka sai da ya je Bagada, da ya je inda katangar take, ya ce a iwanu Kisra hal da haki wa anzara buruza nabiyin inda Kisra ta karkara. Ya ce a katangar sarki gida, wai bayyana annabin ne ya gigita ki, fitowar shi an haife shi ne ya gigita ki. Kai sarki Kisra ne an ci da baya. A Kisra a nusharwa na ja'a Muhammadu. Kai Kisra a nusharwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake ta menene wa kasuruka absara, wannan katangar taka ta ga haihuwar shi. Yazo yana tuna wannan abin. Annabi Isa a haihuwarsa babu wani dutse da ya tsage, babu wata ƙasa da ta yanke, babu wata ƙorama da ta ƙafe. Kuma wannan abin ba wai 'yan Makka ne suke ba mutanen duniya labari ba, mutanen duniya ne suke cewa ranar haihuwar mun ga haka. Sannan haihuwar tasa da aka zo yin ta, ita sai da aka yi shimfiɗa aka gyara, aka turo wasu tsuntsaye suka lulluɓe ɗakinta. Tsuntsayen nan mala'iku ne, domin bakunansu na zumuruzu ne, fuka-fukansu kuma na yakutu ne, saboda ƙa'idar nan ta Ubangiji cewa duk ɗan da za a haife shi sai shaiɗan ya taɓa shi, shi aka turo mala'iku zo su gane a ga shaiɗan ɗin da zai zo. Nana Amina ta ce da zan haife shi Wani zani ne naga an sako min shi tun daga sama har ƙasa. Ta ce da ya zo sai da ya tokare min wajen cibiyata. Ba ta ga yaya Annabi ya hutu ba, kuma kawai haske ta gani, sai dai kawai aka yaye ta gan shi. Abubuwan da ta gani duk sun fi yanda aka rawaito su, domin abin da ta rawaita ɗan kaɗan ta faɗa, wanda ta faɗa ɗan kaɗan ɗin ɗan kaɗan aka rawaito mana. Abin da ta gani, ta ji, ta sani, wannan sai ita, daga ita sai Allah. Domin tun ba a san matan aljanna ba ta ce waɗannan matan aljanna ne. Domin tun ba a san wani abu ba za ta ce daga nan idan nan nawa ya hango min tafiyan mil 1000, kilomita 1500 da daddare. Bayan an haifi annabin, ta kalle shi a lokacin ta ji yana ashhadu an la ilaha illallah ba tare da wani ƙurewa ba. Tun a wannan ranar dama akwai wanda Allah ya yi wa haka ma cikin wasu annabawa, kamar Annabi Ibrahim, an ce shi ma tarar da aka haife shi, shine Allah yake cewa wa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qablu. Shi tuntuni aka ba shi shiryarsa. To Annabi yana fadowa, abin da ya zo kenan da shi, kuma nan take ba yana sujjada ga Allah. Hadisin da ta aka rawaito, duk duniya ba wanda zai ba da wannan labarin sai ita. Shine yana faɗuwa sai ta ji an ce ku ɗauke shi ku kai shi cikin aljannatai domin su gan shi, su gane shi, su ga cewa yau ya sauka a duniya. Ku shigar da shi wato halittun sama su gan shi, ku gan shi halittun ruwa, ku gan shi halittun daji, ku yi masa kaza, ku ba shi kaza irin na annabi wani, ku ba shi kaza irin na annabi. Duk wannan darajojin na annaba tun a ranar Allah ya cika musu su. Ita na Amina, Allah ya sa ta ji ne dan kar ta ji ɗanta ya tafi, saboda haka duk abin da ake faɗa tana ji. Kuma ita ba annabiya ba, amma ta haifi annabi. Saboda haka ku ba shi kaza irin nawa ne, ku ba shi kaza irin nawa ne, ku ɗaukaka shi irin nawa ne, ku yi mai kaza irin nawa ne. Sannan ta ce na duba na ga an haifo shi da yankakken cibinsa, wanda mahasanan Annabi ba sa so, mahasanan Annabi ba sa jin daɗi. To kuma haka aka yi, kuma sai mun faɗa. Ta ce da yankakken cibinsa na gansa da shayinsa, abin mamaki da haƙoransa. Ta ce da ta ɗauko shi za ta ba shi nono, buɗe ido ya kalle ta irin kallon babban mutum, ya dube ta, ta dube shi. Wannan duk maganar da ake, duk duniya ba wanda ya san an haihu a cikin mutane, ba kowa a gidan, saboda kar a ba da labarin cewa ai wane ne ya taimakawa babar Annabi sanda za ta haifi shi. Babu wata ungozoma da ta zo ana cewa to da ta to ce sannu ya wayi nishi, a'a, ba dai babar Annabi ba. Kowa iske waye. Wadda ta fara zowa gidan ta gani ita ce Shafa'u, babar Abdurrahman ibn Auf. Yana zowa ta ce ita ta shigo tana ɗaga shi kawai, sai ta ce masa, sai ta je yayi atishawa, ya ce alhamdulillah. Sai ta ji daga sama an ce yarhamukallah. Shammatatuhu al-amlaku iz wada'atuhu wa shafatana bi qawliha shafa'u. Ce mala'iku sun karɓa masa atishawa ta lokacin da aka haife shi. Ce kai, Shafa'u ne ta warakar da mu da faɗa da nan. Ita ta ce ta ji albarka, ta ji wannan yarhamukallah. Ita kuma a lokacin tana da cikin Abdurrahman ibn Auf, sai da ya zama muluniyar sahabbai shi dan cikin. Labarin wannan abin da ta ji na mala'iku shi ya bata wannan. Sannan ana haifo shi ɗin nan, ta kalle shi. Sannan fa shi Abdul Muttalib ya taho a guje ya zo. Allah ya nuna girman kakan Annabi. Shi kakan annabin nan, lokacin da aka haifi Annabi, aka je aka ce masa ai gari ya an haifi shi. Ai duk mun taho nan muna Ka'aba. Yayi maza ya je ya ɗauko shi, ya zo ya rungume shi, ya zo Ka'aba ya kewaya, ƴaƴan nan nashi suna bin sa ri, yana kewayawa, me yake faɗa, me yake cewa, me yake ambato. Sai da ya zo daidai inda ake cewa multazam, tsakanin kwanar nan da ɗaki, sai ya shiru. Suna cewa to ila sunan babansa zai maida masa. A'a, ba sunan babansa zai sa masa ba, kila ya sa mai sunan babansa Hashim ko Abdulmanafin ko Kusayyu ko Kilabu ko Murrata. Yana son iyayen nan nasa, kila su zai ambata. To kawai yana zuwa yana tsaya wannan, sai ya shiru, ya daga kansa sama, ana downloading. Can da ya full, sai ya dawo, sai ce wannan ɗan na sa masa suna Muhammadu. Duk waɗanda suke wurin sai kowa ya kama, a'a, ka ji Abdul Muttalib da wani suna, kai ko ina ka samo wannan sunan? Sai ce na ambace shi da wannan sunan ne dan ya zama abin yabo cikin sama da ƙasa. A nan wurin ma za ka gano to shi waye Abdul Muttalib. Na Maryamu fa Allah cewa wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu Inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu Almasihu. Ubangiji, mala'iku suke cewa, ya Maryamu, Allah yana miki albishir da wata kalma daga gare sa, sunan kalmar nan Almasihu, Isa ɗanki, wajihan fi duniya wa lahira, mai daraja ne a duniya da lahira, wa minal muqarrabin, yana daga cikin bayin Allah makusanta. Bari ki ji, wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan, dan naki zai yi mutane magana a cikin zanin goyo, kuma zai musu magana bayan ya zama gwarzo. Kwantar da hankalinki, wa minas salihina. Da Allah kun ji wani suna da bai kai na Muhammadu ba? Mala'iku ne suke zuwa su faɗa, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Mala'iku ne suke faɗa, Zakariya, muna ma albishir da wani ɗa sunansa Yahaya. Bari ma ka ji, lam naj'al lahu min qablu samiyan, kafin yau ba taɓa sa wani suna Yahaya ba, shine Yahayan farko. To jama'a, shi kuma na Muhammadu wanda kafin a yi duniya, haka shi Ibrahim ya faɗa, kafin a yi duniya, kafin a halicce ta, tun a al'arshi da girman al'arshi, maƙyangaban al'arshi, abin da yake rubuce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Da handle ɗin gidan aljanna abin da yake rubuce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. An samu a yanzu nan a duniyan nan, Turawa sun samu wasu duwar wasu da in suka auna cewa suke wannan dutsen shekarar sa miliyan 2 a duniya da abin awansu, sai a ga rubutun la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To shi wannan sunan da Allah zai sa shi a cikin kalmar shahada, kuma imani da shi wajibi ne, ya za a yi shi Abdul Muttalib ya sa shi da shaci faɗi? Sunan da ya fi kowanne suna, ya za a yi kawai ya shato ya faɗa? Kai ka san wannan wahayi ya kai masa. Da ya nemo wanda za ta shayar da Annabi, ai da ya zo, da ta zo, mijinta tun a can hanya ya ce mata, to wance kin ga dai mun yi latti, garin nan mutane duk an ɗauke yaran da za a rena, yanzu idan mun je ma ba za mu samu ba. Sai ce a babu komai, mu je. Ya ce to ina nan gefen gari. Da ta fita ta shiga cikin garin, ai sai ta ga dattijo a tsaye, shi Abdul Muttalib. Ya ce, baiwar Allah, sannunki. Ta ce yauwa. Ya sunanki? Ta ce sunana Halima. Ya daga wani gari kike? Ta ce daga Banu Sa'adin. To shi yana da fa'alu, sai ce a'a, hilmun wa sa'adun, kai wannan ku in suka tasiranta a ɗana zai zama mai arziki. Haƙuri da arziki. A wace ƙabila ta ce Banu Sa'ad, ‘'ya'yan arziki. Wannan abun kawai da aka sai ce to ɗa gare ni zan bayar da shayarwa. Ta ce ai mu ma shi muka zo nema. Ce mu je ki gani. Ta ce amma fa da sharaɗi, wannan ɗan babansa ya mutu, kuma da ya mutu bai bar masa dukiya ba, amma ni ne zan tsaya masa da abin da zan tsaya masa. Ta ce to ina neman ka bani, zan je in nemo izini wajen mijina. An ce tun daga nan Abdul Muttalib ya ce na samu wanda nake so. Wato duk da tana mata aure, ba za ta aiwatar da komai ba sai da izinin mijinta. Tana zuwa ta ce mai gida, kaji kaji wannan dattijon abin da ya faɗa. Ce wanci shine rabonmu, yanzu ma kin je ba za a baki ba, ƴaƴan masu kuɗin duk an ɗauke su, saboda haka ki zo ki je ki ɗauko shi, ba mu san arzikin da Allah zai mana a cikinsa ba. Kasan shi Annabi yana daga wata karama da Allah ya masa, zato ma an kai masa haka ne, ba mu sanya za a yi ba, shikenan an yi. Ana zuwa, ta zo tana shiga sai ta ɗauki Annabi, tana ɗaukarsa kawai sai ta ji ta canza, canzawa ta nan take, kamar mutumin da ƙaya take cikinsa aka cire domin ba ta da lafiya. Asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Sun wayi gari suna ramammu, hantsan nonon ta ta tatse, ta tatse, yau tana ɗauka ba ta kai yamma ba sai ga ta ma biha sha'ilun wala ajfa'u, babu ramar, babu ɗaya ɗaukewar hantsar nononta. Sai ta ce ke baiwar Allah, wannan kuma wani ɗan? Ta ce kin ga wannan ɗan, aikin jikin ji. Sai da Nana Amina ta yi wa Nana Halima maulidin Annabi nai daga ita sai ita, sannan ta ji nonon da take bashi, ita ma bata san ana irin wannan koyarwa ba. Aka gama ta mutu, shi mijinta a can tun daga nesa ya hanga ga sanan sun taho, sai wannan kamar Halima, kai ba ita bace ba, ai tawara mammaci, ai ba ta yi wannan cikar ba, kuma kayan fa irin nata ne. Da dai na rabu da Halima ta je wani wuri sai in ce ta samu daula, amma fa yanzu ita ce kan ita ce. A'a, tana zuwa tana bashi ɗan, yana ɗaukar ɗan, shi ma dama da rashin lafiyarsa da nan yana ciwo, can ya riƙe ina, sai ya ji garau, ya ce na Ina kika samu wani? Ce wallahi mun samu wani ɗa mubaraku mai yawan albarka. To in saura abu ɗaya, saura jakarta da ta zo da ita. Ai wato kad ata bil maji'i sharra atani sabaqat hali da aka har rufa qa'u. Ta zo da mafi sharrin wato jaka lokacin da za ta zo, abokan tafiya duk suke wuce ta. Sun ma'adar ta ado alaya falam tudra atanu am sabiqun adda'u. Yo ba sai gashi tana hawanta, sai ta dawo a kanta. Yace sai ba su gane ba, wai jaka ce ko doki ne dan bagazan mai zubar da ruwan gudu. Su ma suke cewa wai Halima ku ne ko dan Allah ke ce? Ita ba ke kallo ce dan Allah ke ce? Ta ce ya kuke mun haka? To ai ta ba su mamaki, ta juye musu, ba haka suka santa ba. To shine da ta dawo da shi wannan abin, Annabi Isa ba a samu wannan aurensa ba. Kullum muka zo nan ina cewa Allah ya ji kamar Rabiu Usman ba da ya zo nan yake cewa ku tambayi Halimatu Sa'adiya dan da yake gunta, tana ɗaukar sa Muhammadu sai albarka ta rufe ta, jaka ta ta yi bulbul ta iske ta inda ta ɗaure ta. Ta ake da Halimatu, a ina kika san wannan jaka? Sai ita jakar nan ta buɗe baki da bayanin ta, ta take kai ina ma dai kun san da ɗan da nake ɗauke, ai Muhammadu ne ƙofar aljanna gun wuta ko silke, wanda zai yaƙi da kafirai duk ya bi su ya tattake. Wannan karatun, wannan abin da ya faru, shi Annabi Isa sai a ƙarshen rayuwarsa da mutane suka matsa masa, ɗan uwan mahaifiyarsa ya samo jaki ya ɗora su, ya raba su daga inda suke za su tafi can daga Palestine, ya ce su koma Misira, wanda shine Imamul Busiri yake ta am jami'un alal himari faqad jalla himarun bi sham'ihim wa sha'u. To ko duka allolin da yawa kan jaki, kai ran kai daɗe wannan jaki mai ɗauke da alloli uku shi shi kadai, tunda kun ce Allah ne, ran jalla himaru, ran kai daɗe wannan jaki masha'u bi jam'ihim. To shi ko Annabi jakin da kanta ta ɗauke shi a wannan lokacin, Imamu Suyuti a cikin Khasa'isul Kubra cewa yi wannan jakar sai da ta shekara 20 daga wannan lokacin, kuma ba a samu jaka mai lafiyar ta ba. Kuma ya ce tana daga cikin dabbobi 'yan aljanna. Ya kawo dabbobin da duk Annabi ya hau tun daga zuwansa duniya har zuwa komawarsa ga Allah. To wannan shine abin da Annabi Isa ya yi. Sannan kuma akwai wannan Michael Hart da muke faɗa. Kullum muna faɗarsa ne saboda ya girmama Annabi. Michael Hart zuwa ya yi bincike, asalinsa ba Yahudi ne, sai ya koma Kiristanci, ƙarshe ya koma pagan. Ya ce zai fidda mutane 100 a duniya waɗanda suka fi kowa zuwa da abin mamaki, abin al'ajabi. A shimfiɗa ya ce ina ba Yahudawa haƙuri, yau ba ta addini na nake ba, abinda research ɗina ya nuna mun zan faɗa. Ina ba Kiristoci haƙuri, harkar ba ta addini ba ce ba, tare da abubuwan ban mamakin da in na zo kan maganar Isa zan faɗa. Ya ce amma mutumin da ya zo da abin da duniya ba ta taɓa gani ba, ya ce shi ne Muhammad. Jama'a kun ji wannan karatun a bakin kafiri cikakke wanda bai yarda da samuwar Allah ba. Ya ce shi ne ya zo da abin da wani ɗan adam a duniyar nan bai zo da irinsa ba. Ya ce ya kawo wa duniya abu ba ta hanyar wani mahasusin abin da za a taɓa ba ko a gani, a cikin zuciya ya dasa abin, tun ran da ya dasa shi yake tsaye ila yau kiyamati. Ya ce abin da ya sa na ce ya bi Isa, ku Kiristoci, Isa yana da abubuwan ban mamaki, amma duk abin da ya nuna a ido, Muhammad ya nuna sama da wannan. Wannan ba kai ka ce wannan Shehu Ibrahim ne yake wannan littafin ko wani malami, yana cikakken kafiri. Ya ce sannan shi Annabi Isa duk inda na bincika shi ya cika, amma bai aure ba balle in gaya yake da iyali. Shi ko wannan Muhammad din ya yi aure, ya auri mace 'yar garinsu, ya auri wacce ba 'yar garinsu ba, ya auri mace ƙabilarsu, ya auri wacce ba ƙabilarsu ba, ya yi aure a nesa, ya yi aure a kusa. Na ga halayyar da ya nuna a zamantakewa aure da ɗan adam mai cikakken hankali bai taɓa ɗabbaka irin abin da Muhammad ya yi ba. Sannan ya ce shi ya zo da wani littafi a rubuce, amma Muhammad shi ne littafinsa, da ka gan shi da littafin sai dai a ji shi a bakinsa. Yace kuma maganar da yake faɗa ta saba da maganganun da suka zo a littattafan da ake cewa an saukarwa Annabawa shi yake yin maganar, amma za ka ji maganar Allah yake fitarwa. Ya yi faɗi abubuwa, sai da ya faɗi kasa'is wanda har yau wasu malamanmu, shi Michael Hart ɗin nan shi ya kora su wajen yin wannan abubuwan, waɗanda sai sun je sun gano ma da dai kasan wato yadda Dr. Ɗahiru mai garin nan yayi, da ya tashi zai magana akan Shehu Ibrahim ɗin nan, shi kaga kin shehun yake, amma yau malamanmu sun ce mafi yawancin darajar Shehu Ibrahim ma sai sun so littafin suke ganin ta a ciki, kuma sai yayi tamsiki indicated, a wuri kaza na samo shi, a wuri kaza ni da kai na ga abin da na gani. To shi ma haka yake. Saboda haka duk abin da ya je samo sai ce wannan abin ba wajen musulmi na dogara ba, sai da na tabbatar. Ya ce sannan wanda ya kawo ci gaban electronics na duniya da wanda suka kawo harkar waya, tun a lokacin waya ba ɗan kaɗan ce, ya ce abin da Muhammad ya kawo ya fi shi tsayuwa. Ya ce babu sakan ɗin da ba a ambatarsa tun ran da ya kawo abinsa har yau, babu wani sakan da ya girma a duniya da ba a ambatarsa. Ya ce duk sakan lokacin shigar kiran sallar wata ƙasa ne, da nan sun gama can za su kama, da nan sun gama can za su kama. Ya ce shi kuwa wannan aikin babu injin da zai iya yin wannan, man bai ƙare ba, ko fulogin sa bai ja wuta ba. Ya ce shi ko ya saka abin da har yau. Sannan shi ne ya zo ya zauna da mutane suka so shi fiye da iyayensu. Ya ce mafi yawanci saboda halin da ya nuna, wasu ma shi ya je yaƙi aka kashe iyayensu ya janyo su, amma saboda kyan halinsa da kyan ɗabi'unsa suka zama kuma masu kare shi, wanda da iyayen nasu za su dawo kuma za su ƙara kashe iyayen nasu. Ya ce wannan abu da Muhammad babu wanda ya taɓa yin irinsa. To sannan irin sanin gaibu da Annabi Isa ya yi, ya ce ya tattaro a cikin Bible wata menene da menene duk ya tattara iya mu'ujizozin. Ya ce in zan dogara da abin da ku Kiristoci kuka faɗa, mu'ujizozinsa kaza ne. In zan dogara da abin da musulmai suka faɗa, mu'ujizozinsa kaza ne, wanda a ciki ba su fi ala kora ba. Ya ce duk wannan ma ka batta, abin da ya zo da shi littafinsa ya aji, mun buɗa shi, mun gani, mun karanta shi, mun ga farkonsa, mun ga ƙarshensa, mun danna mun je gidajen tarihi, irin wannan littafin da aka rubuta shekara 200 baya, mun ɗauko mun ga bai canza da wannan ba. 200 bayan wannan 200 mun ɗauko littafin bai canza da wannan ba. 200 bayan wannan 200. Ya ce kai in gaya muku, na je na samu kwafin da ake cewa wani ma halifansa ne ya yi, da ake ce masa Usmanu. Na ɗauko na ga ayoyinsa, ayoyin wannan, inda wannan ya tsaya wannan ya tsaya. Ce ku kuma Bible duk shekara kaza sai an canza shi, duk shekara kaza sai an canza shi. Yace idan ka ɗauki na yanzu ka ɗauko na shekara 1000 baya, za ka ga kamar ba iri ɗaya ba, saboda canji da canza kalma da canza sura da canza bayani, yana juyawa yana juya. Yace amma na Muhammad a yau a duniyan nan babu mahalukin da ya isa ya canza shi. Ya ce aya ɗaya tak cikin abubuwan da Muhammad ya faɗa har yau ba a samu wanda ya jirkita shi ba. Sannan ya ce Muhammad ya yi wani abu wanda shi ma a duniya ido tana ganinsa. Ya ce babu wani mutum da ya taɓa kafa wani taro ya sa rana aka shekara 100 ana wannan taron ba a taɓa ɗage shi ba, ya ce sai Muhammad. Tun ran da ya je filin Ka'aban nan ya tsaya ya ce ayyuhan nas, inna Allah qad farada alaikum al-hajja fi yawmi hadha ala makani ila yawmil qiyamah. Allah ya fallanta muku aikin haji a wannan ranar a nan inda nake daga yau har tashin duniya. Ya ce shekara sama da 1000 ba a canza wurin ba, tunani bai gano wannan wurin bai dace ba, babu wanda ya ce to yanzu saboda an samu kaza an ɗaga sai rana ita yau. Ya ce duk abin da aka shirya shi babu wanda ya taɓa tara taro ya sa wa taron nan rana kuma ya ajiyu. Duk saɓanin da yake cikin musulmi ba a samu wani wanda ya ce a'a a canza ba, ya ce yana nan yadda yake. Shi babu wani abu wanda Isa ya faɗa wanda yake nan har yanzu wanda yau mutane suke yi. Ya ce amma Muhammad ya samu wannan achievement ɗin. Ya ce kuma shi ne ya tafi ya bar wani girma da matsayi ya kai matsayin da kuke faɗawa Isa akan tsakaninsa da Allah, shi kuma har yanzu an kasa samun ƴan ƙungiyar da za su ce masa Allah, tare da duk abin da Isa ya zo da shi ya zo da linkinsa. Wannan fa bature ne Michael Hart. Yanzu nan kai Google ka ce Michael Hart, wallahi za ka ga da hotonsa da waɗannan karatuttukan da duk mutane 100n da ya kawo, har ya kawo sai na Umaru a na 10. Haka fa ya taho da su, sai na Umaru ya kawo na 10.
Wannan kenan. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen faɗin gaibu, inda ya zo ya faɗi gaibu, a nan zaka ji masu yi wa Annabi hasara suna cewa wai a'udhu billahi, wai Annabi bai san gaibu ba. Shi kuma Annabi babu abin da ya sani sai gaibu, ba abin da ya sani sai gaibu. Mutumin da bai je wajen wani ya karatu ba, to me ya sani? Ai gaibu kawai ya sani. Shi bai je wajen wani yayi karatu ba. In dai sunan abu takarda, takardan nan harafi ne a jiki, harafin nan na Arabiya ne ko na boko ko na canisanci, ko lambobi ne a ciki, ko zane ne, Annabi bai taɓa ɗaukar wata takarda ya duba ta dan ya gane wani abu ba, bai taɓa ba. Saboda haka idan ya zaune ɗin nan ya shiru, subhanallah, kai ka san sahabbai dole malam su fi kowa a ƙarshen kudu, wato ƙarshen fada ta Allah ne suke zaune ba. Idan sun tambaye shi, Allah suka tambaya, domin da sun tambaye shi Allah zai ce eh, yas'alunaka, sun tambaye ka, anil khamri wal maisir, akan giya da caca, to qul fihi ma ismun kabirun. Ga ansar. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'af. Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Wannan duk abin da ka tambaye shi, to karatu ake baka cikakke tatacce wanda haka yake daga mahaliccin abu. Wannan ke annaba da dama sun nuna mu'jiza, sun faɗi labarin gaibu, kamar yadda su Annabi Yusufa ya faɗi gaibu, amma duka gaibin da ya faɗa bai wuce na shekara 14 ba. ثم يأتي بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمت لهن إلا قليلا ما تزون ثم يأتي بعد ذلك عام فيه يغاث الناس. Sai wancan fassara mafarkin da yayi na abokan zamansa a cikin kurkuku, sai mafarkin sarki ya faɗi abin da shekara 4. Shi ko Annabi, har waɗanda suke cewa fa annabin nan bai san gaibu ba, yana daga cikin gaibin da ya faɗa har su ya faɗa za su zo. Su ma wannan magana suka ce bai san gaibu, to wani gaibu ne na Annabi. Ya ce wasu za su zo bayana a lokaci kaza masu kaza, su kansan ma cikin gaibin Annabi ne ya faɗe su. Da ya miƙe ya tsaya, ba abin da ya rage bai faɗi shi ba. Sannan wato in ka duba cikin Ashifa ta Alƙaziyya, ya yi fasul ma udliya alaihi min al-ghuyubi, abin da aka tsinkayar da Annabi a cikin gaibobi. Annabi zuwa ya je ya tsaya a wani matsayi, wani tsayuwa da yayi, in ji Jabiru, ya ce wallahi wannan tsayuwar da yayi Annabi, duk wani mutum da za a yi a duniya in dai zai shugabanci mutanen da suka kai 300, sai da Annabi ya gaya mana sunansa, ya gaya mana kabilarsa, ya gaya mana inda za a haife shi, ya gaya mana abin da zai yi kira a kansa, ya gaya mana labarinsa zuwa mutuwa. In dai za a yi mutum a nan wurin, ya ce har tashin duniya. Annabi har ya faɗi na ƙarshe, daga wannan kuma sai tashin duniya. Ya ce to wanda dai ya haddace ya haddace, wanda bai haddace bai haddace ba. A wannan tsayuwar da yi, wannan gaibin Annabi ne kaɗai yake ba da labarinsa. Sannan duk cikin sahabbansa kowa kusan ya gaya masa ƙarshensa, wanda za a yi kaza, wanda za a yi kaza. Da aka je yaƙin Badar, ai sowa aka yi mai bushara, Allah ya sanar da shi gaibin yadda za a yi. Kawai Annabi fitowa ya daga cikin bukarsa, sai zo ce daidai nan za a kashe wani. Sai ya matsa ce kun ga nan wani za a kashe shi, kafiri wani daidai nan za a kashe shi, nan kuma nan za a kashe wani. Faqada billazi qadahu alqada, sai ga kaddara ta taho cikin duk abin da Annabi ya faɗa, babu abu ɗaya da ba haka aka yi shi ba. Lokacin da sarkin Kisra ya ce aka Annabi ya aika masa takarda cewa ya musulunta, in bai musulunta ba kaza kaza kaza, aslim taslam yutika Allahu ajraka marratayn ɗin nan. Bayan an kai masa ya ce waye wannan Muhammad din? Yanzu ya za a iya fara rubuta sunansa a sama, wai min Muhammadin Rasulillahi ila Hilaqal Azim Kisra, ila Kisra Anusharwana. Sai ce ya za a iya fara sa sunan shi bai sa sunana ba? Sai ya ga takardar, sai ya ba da zaratan sojoji a je a taho mai da Annabi ko da rai ko ba rai. Fairuza ne ya ja jagorancinsu, suna zowa suka samu Annabi, kai an ce mu tafi da kai, ce a ku kwantar da hankali, ai ba tafiya za mu yi ba, ku huta, a yi musu abinci. Kai da aka ce mu, ya ce ba tafiya ne ba za a yi ba, za mu tafi, ku shirya ba komai. Aka tsara aka shirya, ana jiran Wato a zo za a yi wannan tafiyar. Annabi ya fito sallah asuba, sai ya ce, "Fairuza." Ya ce, "Na'am." "Ai jiya bayan kun taho fa an kashe sarki." "Sarki an kashe shi? Kamar yaya an kashe shi?" Ce, "An shahidantar da shi, an kashe shi." "Waye ya kashe shi?" "Ɗansa. Kuma ɗan yanzu ya aiko ya ce ku koma, kar ku tafi da ni, amma rana kaza daidai lokaci kaza za su dawo, za su zo, ku jira. In lokacin yayi bai ba, ku tafi da ni ko da rai ko ba rai." To shine zaka je alƙali ya ce, falan ma haqqaqal Fairuzal qissata aslama. Lokacin da Fairuza ya tabbatar da maganar nan da aka faɗa, nan da nan ashe shi Allah ya taimake shi ma yayi hijira, kawai ya riga ya zo, sai ya zama musulmi. Wannan yana daga cikin gaibin da a gaibu ma wasu sababin gaibu suka musulunta kuma suka zama manya-manyan sahabbai. Amin sa Abbasu yana son annabi, bai karyata annabi ba, amma dai bai bi annabi sallallahu alaihi wasallama ba har sai da aka kama shi a yaƙin Badar. Annabi ya ce kowa sai ya ba da dirhami 500 500 za a saki shi. Sai aka kamo sai na Abbasu, dama an mai ɗauri tun cikin daren, yana, "Ni dan Abdul Muttalib yau an ɗaure ni." Annabi ya ce, "Kai babana ne fa, ku sassauta mai ɗaurin." Aka sassauta mai, sai da gari ya waye ya ce, "To baba fa sai ka ba da dinari 500." Sai ce, "Ka gani nan ban da komai, ba ni da komai, haka nan na taho yaƙin nan, sai dai ka ci gaba da bautar da ni, kuma duk wanda zaka gaya musu ka gaya musu, ka je a ci gaba da bautar da ni, kai kuma in ban ma abun magana a riƙa cewa har ɗan uwan ubanka ka ɗaure." Sai ce, "Haba baba, haba baba, ka manta lokacin da zaka taho yaƙin nan ka cika tukwane guda biyu da zinari, ka koma bayan ɗakin ka wajen rumbunan nan, ka kirawo matarka Ummul Fadli, ka ce mata, kin ga za mu tafi, ba mu san yadda abin zai kaya ba, wannan dukiyar taku ce, zan binne ta a nan, idan mun dawo da wani abu shi kenan sai mu ƙara, idan kuma an kashe mu sai ku ci da ke da 'ya'yanki su kusa mu su Fadalu su Abdullahi." Ce, "Wallahi tun da kake cewa kai annabi ne ban yadda ba su yau, domin daga nisa ita muka yi, kai ba na hannunka musulunta." Wannan gaibu mafi yawancin sahabbai da faɗa musu irin wannan gaibin annabi sallallahu alaihi wasallama yi suka musulunta suka yadda. Sannan ya faɗi gaibobin da har yanzu nan suna bayyanuwa suna fitowa. Ya ce kowane abu ya san ni Rasulullahi illa usatul jinni wal ins, in ba wato mutane da suke da mutane da aljanu masu sabo su kaɗai ne ba su yarda da ni ba. Ya ce bishiyoyi sun yarda shi Rasulullahi. Har yanzu ana samun bishiya a India, an ce wannan furen bishiyar da ganyen nata, masu awo sun ce shekaru tun da ƙasa ta samu wannan abin yake, waɗanda suke wajen ma ba su san haruffan larabci ba, amma abin da yake a rubuce Muhammadu Rasulullahi. Wannan kawai don mu gane ne, amma ina mai tabbatar mana da cewa akwai rubutun da Muhammadu Rasulullahi yake nufi, amma da harafin wasu. Mu mun gani sai dai mu ga zane-zane. A wannan an yi mana ne mu don mu gane. A nan garin Jos ina jin ko shekara 2 ba a yi ba, ai an haifo wani jariri ko a wannan ƙirjin nasa na dama an rubuta Allahu, a na biyu an rubuta Muhammadu. Kai ka san wannan aikin na mahalicin yaron. An sha kamo kifi a ruwa da wannan farfaran da baki-bakin a jikinsa, an rubuta la ilaha illallah nan ko Muhammadu Rasulullahi. Ina jin ni da kaina ma a garin nan na taɓa ganin 'ya'yan kabewa da sunan annabi, ko na san da dama nan ai sun gani, da dama an gani sanda aka yi ta sudo 'ya'yan kabewa da zanen rubutu gashi nan a jikinsa. Wannan irin sirrin da Allah ya bayyana na annabi, wani annabi ko wani manzo babu wanda ya taɓa zuwa aka nuna masa irin waɗannan. Shi yana cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib, sha'anin annabi fa sha'an ne na ban mamaki, na ban mamaki. Kamar yadda nan yanzu shi ya tashi ya ba mu labarin addu'an nan ta annabi ta ruwa da aka yi. Wannan addu'a da aka yi ta ruwa da aka yi, wato malamai suna yin faɗinta saboda ma neman biyan bukatunsu kawai, da sun ba da labarin sai su daga hannu. Wannan addu'ar da aka yi ta wannan ruwan da aka yi, ai annabi yana ɗaga hannun bai shafa ba ruwan ya zo. Kuma ruwan nan da ya zo sai da aka yi sati ana yin sa. Fastahallat bil gaisi sab'ata ayyamin alaihim ka annahu waqafa'u, ko kai ka ce ruwa ne wanda babu iska a cikinsa. Akai ta yi ta taharramawa bi ar-ra'ayi was-saqai wa haisul idashi hasiqa'u. Ruwan yayi ta bibiyar wuraren kishirwa, yayi ta bibiyar wuraren da ake kiwo, duk inda kishirwa take wannan ruwan ya je ya zuba.
To ana yin ruwan da bayan sati ɗaya wannan balaraban ƙauye zo ce, ai abin yayi mana yawa, kaza kaza. Annabi ya ce, Allahumma hawalaina la alaina. Allah, wannan ruwan akai mana shi gefe nan, ya ishe mu. Ya tsaya cak. Fa qul fi wasfi gaisin iqla'u hustisqa'u. Yace in zaka faɗi yadda aka yi wannan ruwan, ka ce mu'jiza biyu ce: mu'jizar a sakko an sakko, mu'jizar a ɗauke an ɗauke. Cewa a sakko nan take sakko, cewa a ɗauke nan take ɗauke. Tukjidu durra wal yawaqita min nawrin ruba al bayda'u wal hamara'u. Ruwan da ya sauko, abin da ya fitar na tsiro, duk wani zinare fari, to farar huda ta fi shi tsada. Alherin da ta ba da, farin zinare bai ba da shi ba. Duk wata huda da aka yi ta jajaja, duk wani zinare ja, sai da ya zama ta wulaƙanta shi saboda amfanin da ta ba da jan zinare bai bayar da shi ba. Sannan wannan ruwan da ya sauko ƙasa, kamar yadda malamai suke gaya mana, shine dalilin da yasa yau duk duniya babu ƙasar da ta kai ƙasar Saudiya arzikin cikin ƙasa, daga wannan addu'ar da annabi da ya je ya samu duwatsu, sai ya zama suna da zinare a kwance. Da ruwan ya yi ƙasa cikin teku, ya zama suna da ruwan mai fetur a kwance. Wannan ruwan shine abin da ya janyo musu alherin da duniyan nan har yau suka fi kowa a waɗannan harkokin. Kawai daga addu'a annabi da ya sama kawai ruwan ya zubo. Addu'a ku annabi ya ɗaga hannu ya ce Allah ka yi kaza, irin wadda annabawa suke. Annabi idan ya ɗaga hannu yana addu'a, kai ka ce kawai kiran abin yake, ba addu'a yake ba. Da ya ce a yi kaza, nan take za a yi. Da ya ce in ga kaza, nan take. Addu'a nan da yi wa Nana Fadima da ta ce, wallahi ya Rasulullahi, Aliyu babu abin nan, gidan namu abinci yana mana kaɗan, ni kuma ina son ka ga yunwa yaran da nake ba nonon nan. Annabi ya ce, a ba dai yunwa ba, Allah daga yau ka sa ka ta sake jin yunwa, tashi ki tafi gida. Ta ce fa ma ji utu ba, daga nan ban sake jin yunwa ba. Sai ta zama oto kawai, ko me ake yi ita kawai an ɗauke mata jin yunwa. Shi sai da na Ali mutum ne mai yawan jin sanyi. Annabi ya ce, a Allah ban da ni. Daga rannan ya zama ba ruwan shi da sanyi, ba ruwan shi da zafi. Ana sanyi sai ya wanka da ruwan sanyi, ana zafi sai ya sa rigar sanyi. A can ciki dai Allah bai sa wani sanyi ko zafi zai tasiri a tare da shi ba. Sahabbai ku annabi ce Allah kai mai kaza, ga yanan ya tafi. Daga wanda zai ce Allah duk abin da ya taba ya zama kuɗi. A ba rafi'in wani sahabinsa, annabi da ya ce masa Allah ya sa duk abin da ya taba ya zama kuɗi. Shi da kanshi yake gwadawa, ya ce da ya je ya taba abu ya kauce, ko ba na sayarwa ba ne, sai an kira shi ya siya, kuma sai wani ya zo nan ya siya. Ya ce wallahi mun taɓa wata tafiya, za mu wuce cikin sahara, rairayi ne ko ina inda idan ka zai nuna ma. Sai na ba abokai na labarin irin wannan, ce amma ku tsaya mu gwada mu'jizan nan ta annabi. Dan janye kafa kanan kaiwa ne. Sai tattaro yashi, ya tattaro yashi, ya haɗo, ya haɗo, sai da yashin ya yi tudu, sai ya koma gefe. Suna nan sai ga wasu fatake a guje za su wuce. Sai shugaban ce, kai ku tsaya da Allah, ina mai yashin nan, nawa zai sai da mana? Ga yanan bai tara ba, zai tara ba. Dan me? Addu'ar annabi ta riga ta shiga a hannunsa. Me suka gani a ciki, me Allah ya aje a ciki, wannan Allah ya bawa kansa sani. Irin waɗannan abubuwan na mamakin annabi suna nan da yawa. Sannan irin mu'ujizar da ya nuna akan sha'anin magana da dabbobi, wannan ina so jama'a mu auna. Kun san annabi ai ya nuna mu'ujiza akan damo, daman nan na daji. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo an yanka shi, an farɗe shi, an bankare cikinsa, amma ya zo gaban annabi ya kamo shi ya ba da shara. Bayan annabi ya ce mai ni rasulullahi ne, ce in ka ga na yarda da kai, wannan daman ya yarda da kai. Annabi ya ce ya babbu, sai ya kama labbaika wasu alaika ya zai na wafar kiyama. Ina mutum ya magana ɗaya ta sai a ce tana da harshen da to shi na annabi larabci yayi, daman na annabi larabci ce man ana, yace anta rasul rabbil alamin, qad aflaha man saddaqa wa khaba man kazzaba. Ce a'a, anan mu'jizar annabi zai magana ai ba balarabe ba ne. To amma nan mu'jizar annabi ta juye shi ya zama balarabe. Sannan kullum muna faɗa yana da wata mu'jiza, wato da ake ce mata, wato me ake ce mata, oto ɗin nan wanda za a ce rayuwar dabbanci. Ce ai kuwa da zan samu wanda zai tsaya mu.
Ya duba mun wannan dabbobin da na je ni ma na musulunta. Ya ce to ai banda in wannan abin ne ba komai, je ka zan duba ma. Kaga wata sabuwar mu'jizar, ba a ba kura. To ita wannan kiwo aka bata, ce je ki zan duba. Yana zuwa ya je gaya wa annabi, annabi ya ce ƙwarai da gaske haka aka yi, ta shiga faɗa kowa ya ji. Ya ce kuma in ka je za ka samu kayan ka. A nan inda za ku gane mu'jiza ce wireless, shi dai bai musulunta ba, balle a ce karama yayi. Ita kuma kura ce, ba wani mala'ika ba ne ya shiga kura, kura ce sosai. Ina suka samu networking din yayi mata magana ta yi masa? Me ya ba da service? Mu'jiza ce ta zo wurin wireless. Annabin yana gida, ga mu'jizar nan, ita ce ta yi aikin da ta haɗo wannan, ta haɗo wannan, ta ba su connection suka yi magana. In banda annabi, wa yake da mu'jiza wireless? Ya yi magana da raƙumi, raƙumin nan da sharɗeɓan labban nan nasa, haka ya riƙa yin larabci kowa yana ji. Ya yi magana da bishiya, ya ce ta zo, ta zo. Ya yi magana da bishiyar da an sare ta, ta yi magana. Ya yi magana da awaki, ya yi magana da jakuna. Kai, annabi an yanka akuya an dafa ta, bayan kun gan an yanka rai ya fita, sai aka dafa ta, kaga nan ya ƙara fita, sai aka sa guba. Ko farayen ya sha guba fa sai ya mutu. Ana fata an gane. Balle a ce an dafa, ga gubar ga komai, kawai ta kama magana ana ji. Wannan abin ni kullum yana kitse mun kwakwalwata. To ita kuma yaran karfata wani yare take yi? Amma ta fidda baki ta yi magana, ta ce karkaci ni. Shi yasa malamai suka ruɗe har yanzu. In ka duba littattafan manyan malamai, Allah ya saka su tare, ai ba ta yi magana ba sai da aka zo aka tsaga mata baki, aka yi harshe, aka yi haƙora, sannan ta iya magana, saboda ita magana ba ta fita sai inda harshe yake. Da sun zo yanzu sun ga rediyo da lasifika, sun san ba harshe. Wannan a lokacin babu waɗannan abubuwan, ba su san su ba. To annabi ya nuna mu'jiza akan wannan abun, kawai an taɓa, an kashe, an sa, an dafa, an sa guba, tare da gubar, tare da komai, kuma ta yi magana. Annabin ya ji, kuma ta faɗi abin da aka yi a cikinta. Fa asha azzira'u ma bihi min sharrin bi nudqin ikfa'uhu ibda'u. Sai ga fufuki yana karfata tana ba da labarin abin da yake cikin da na shari. Yau kaga koyewa ta zama bayyane. Wannan abubuwan annabi ya nuna su, ya nuna su. Kullum ina faɗa, idan aka ce wannan tsuntsu ne, dan annabi har a tsuntsaye ya nuna mu'jiza. Tsuntsu ya wuce, ce wannan tsuntsuwar in kuka ta tafi tana haka, to neman abinci ta tafi. Wannan in kuka tana yin kaza, ta koma watan 'ya'yanta ne. In kaga ta yi nan, ita na yin kaza a sama, neman ruwa take yi. In kaga tana kaza, kawai nishaɗi take yi. Kuma a zo a ce an kama 'ya'yan kurciya sun zo wajen annabi, sun zo sun nemi abu, annabi ya sa an ba da, ya ga barewa an ɗaure ta, ta kira shi ta ce ya Rasulullahi, ya zo ya ansa mata, an yanta ta. Wai shi annabi wani iri ne? Ya yi magana da mutane. Idan yana magana a masallacinsa, shiru ake yi, da kurma da bebe da makaho da kowaye. Ba a taɓa jin cewa kurma ya yi shiru ana daddaba mai wannan kumbure-kumburen da ake a labarai ba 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 wai ana nuna kura, banda annabi. Shi idan yayi kowa ya ji. A san da yake yin magana annabi, kurma yana rigan mai kunne kyalkyacewa da dariya, in abin da dariya ne, in abin na kuka ne, da ka juya za a ga ya riga ka hawaye. Me yake gaya musu a wannan tsayuwar? Annabi ya yi magana da jinsin da ido baya ganin su, ya yi magana da aljanu. Yana zaune aljanu suka zo masa. Qur'ani duk ya tabbatar mana da wannan. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Ka tana lokacin da muka juyo maka wasu jama'a na aljanu suna jin alqur'ani. Falamma hadaruhu qalu ansitu, falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. Kun san shi annabi da ya biya ma karatu ko aya ɗaya, daga nan duk duniya ba malami kamar ka. Kawai jin wannan abin da suka yi, kawai suka koma suka kama wa'azi, har sun zama malamai, sun cika sun koshi. Uluhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Haka yake ta yi, yake ta faɗa. Sannan kai ka san aljanu ma jinsi jinsi ne. Yana zaune wata rana, in ji sai na Abu Huraira, ya ce sai wani dattijo ya zo haka, ce assalamu alaika ya rasul. Annabi ce na ga matil jinnu, man anta? Wannan irin yanayin magana aljanna, kai ko waye kai? Yace ni ne Hamu dan Hamatu dan Haisamu dan Laqisu dan Iblisu. Na haɗu da annabuwa ne na gaishe shi, na haɗu da wani na gaishe shi.
Shi yasa yanzu na zo maka nan wurin nima. Duk suna ji suna annabi ya koya mai qul huwallahu da falaki da nasi, ya koma ya zama wato aljani sahabi. To kuma dai ya ishe ka dai mala'iku suna zuwa wurin annabi ko? To a nan abin da nake so jama'a su gane annabtar annabi a cikin irin wannan. Har mutanen da zai aike su wani wuri inda ake yaren da ba naka ba, in dai annabi ne ya ce je ka, to da ka je garin ɗan da aka haifa uwa da uba na yaran bai fi gajin yaran ba. Da ka je tun da kai rasulu rasulullahi ne, kawai tun da kana tare da networking da appointment ɗin annabi, ya ka tafi cikin zummar annabi, to abin da ake wa annabawa shi za a yi maka. Safina ya ruwa ne ya ci shi, ya tafi da takalmin annabi, ruwa ya je da kis wani dutse a tsakiyar teku, yana darrafawa ya je ya ɗau, ya samu wani ɗan allon jirgi ya rarrafa ya je gefe. Sanda ya fita wani ƙaton zaki ne yana neman ko wani mutum mai ƙwararren kwana ko wani kifi da ya batan dabo ya cinye shi. Amma yana zuwa sai Safina ya ce, kai zaki, haba, ni ɗin nan annabi ne ya yi koni, ka ga takalmin sa nan ma ya bani, zan je a gyaro masa. Jirgi ne ya fashe mana hanya ta fata, nuna min hanya inda sana'a take. Sai yayi hum, ya kwantar da kai, ya nuna da kai, zo mu tafi. Sai suka juya, suka yi ta tafiya, su shiga wannan kwarin su fita, su shiga wannan dutsen. Sai da aka je hanya sai yana mai da kai haka, wuce. Kuma shi ba rasulullahi ba, ya mai haka, wuce. Saboda annabi idan ka ce za ka yi ta dubawa irin wannan sai ka rasa yadda za a yi. Kullum ina faɗa, idan mu mutane mu ya mu ya mu ko yara ko baƙaƙe ne, na can yaran su daban, na can yaran su daban, in farare ne na can yaran su daban, na can yaran su daban. Shi ko annabi kai ka san oto ne, wannan zaman da yake yi kawai, in aljani ya zo akwai muryarsa, in mala'ika ya zo akwai muryarsa, idan wato doki ya zo akwai muryarsa, raƙumi akwai wannan magana kuma wanda kake ji ita zaka ji, shi ya danganta da shi ya aka so ya ji shi wannan abin da ake magana da shi. Duk karatun da yake koyarwa na Hafsu da Warshi, annabi bai taɓa biya ya ce zan yi Hafsu ba, kai yanzu zan gama zan biya muku Warshu. A'a, shi ɗaya zai yi, amma wanda ake so ya ji ta a Hafsu shi zai ji ta a Hafsu, wanda ake so ya ji ta a Warshu shi zai ji ta a Warshu, amma fitar ɗaya ce. Wannan matsayi ne na annabi wanda ma sanan annabi ba sa so a faɗa. Saboda haka Allah ya girmama annabi, Allah ya martaba annabi, Allah ya ɗaukaka annabi, kuma Allah ya nuna duk abin da aka yi wa annabi shine abin da Allah yake so. In ka girmama annabi ka girmama Allah, in ka mutunta annabi ka mutunta Allah. Duk wannan gidan abin da kuka sun zo sun yi nan, ana ta hidima, ana ta kashe kuɗi, wallahi ba mutane suka yi wa ba, annabi suka yi wa. Wannan girma, wannan zaman duk da muka yi, wallahi mun zauna nan zaman na annabi ne. Duk wanda ka gan shi a nan wurin yanzu, wannan zaman da ya na annabi ne. Saboda haka duk wanda ya yi wa annabi hidima ya shirya. Shehu Ibrahim ya ce, wallahi tallahi duk wanda ya yi wa annabi hidima ba sai an je lahira ba, tun a nan duniya sai Allah ya ma kyakkyawan sakamakon da ya fi aikinka. Abinda ka ba da shi dan annabi, wallahi sai Allah ya linka maka shi, sai Allah ya linka. Na yi fira da mutane da dama wanda suka ce mun sun ga haka a aikace, in dai suka yi abu dan annabi sai Allah ya musu shi. To bale kai kamun kafa dan annabi, Allah sai ya baka wannan abu. Idan wani ya ce bai gane ba, shine Allah ya sa baya da rabo, amma mu mun yarda da haka kuma mun gamsu da haka. Muna roƙon Allah ka ba mu albarka annabi, Allah ka ba mu albarka annabi. Shehu Ibrahim yana cewa duk buƙata in ta dame shi, matana bani amran madahtu Muhammadan fayyuhifuni ma fata afkara adami. Duk lokacin da wani abu ya min tsanani, ya ce sai in hawa ban annabi, annabi ko sai ya min hidima da abin da ya wuce tunani. To jama'a, mu ma mun yaba annabi, ko mun saurara mun ji annabi, mun ji girman annabi wajen malamai daban-daban, ko mun yi zaman nan na annabi. To Allah muna kamun kafa da annabi. Allah kowannen mu nan Allah ka biya bukatarsa. Allah muna roƙonka albarkan wannan hidima da aka yi wa annabi, shi ma abocin wannan gida Allah ka jaddada masa rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji ƙan ƴan uwansa, Allah ka ji ƙan iyayensa, Allah ka albarka ta annabi ta baibaye iyalansa, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka tsaya musu. Allah muna roƙonka duk abin da suke nema Allah ka ba su shi, Allah ka rufa musu asiri duniya da lahira. Ga shehi nan a gaban mu, wannan zaman kamar yadda na faɗa na annabi ne, dan na san da zaman wani ne ba zai zo ba. Muna roƙon Allah ka saka masa da alheri, Allah ka saka masa da alheri, Allah ka sa annabi ya karɓa. Duk waɗanda suka yi hidima cikin wannan sha'ani, Allah muna roƙonka Allah ka saka musu da alheri. Wanda suka zo da kansu ko suka aiko ko suka ba da shawara ko suka ba da kuɗinsu, kowa daidai hidimarsa Allah ka biya masa buƙatarsa.
Allah, ba mu da abin kamun kafa sama da Annabi. Allah, dan matsayinsa, dan isarsa, dan martabarsa, dan girman salatin da muke masa, dan manya-manyan makaman nan nasa na matsayi na annabta da manzanta da na istifa'i, da matsayinsa na isra'i da miraji, da matsayinsa na ganawa da yi da Allah. Allah, dan matsayinsa wanda yake wakilinka a duniya da lahira. Allah, duk wanda yake da buƙata na Allah ka biya masa. Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allah ka maimaita mana wannan zama cikin lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka sa wannan yabo da muka yi zama fida'i ga iyayenmu da ƴan uwanmu da dukkanin wani wanda ya rataye da mu. Allah ka biya bukatunmu gabaki ɗaya alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.